In ji daɗin bacci. Kai, bari ma in sa malamin su ya fassara, na tuna. Suna iya cewa ban fassara daidai ba, bari in sa malamin su ya fassara alarabba. Bari in sa malamin su ya fassara. Bismillah, fassara masu.
Ɗakin na Aisha bai kai wannan hasumiyar ba. Ɗakin na Aisha, ɗakin manzon Allah bai isa matarsa tana kwance yana sallah ba, sai ta yi me? Sai ta janye me? In zai yi me? In zai sujada, in ya daga sai ta yi me? To duk duniya ka nuna min wanda ya kai manzon Allah. Duk duniya ka nuna min mace da ta yi sa'a irin na Aisha. Ɗakin manzon Allah bai isa yana sallah matarsa tana kwance ta miƙe kafanta ba, sai in zai sujjada sai ta daga ya yi sujjada, in ya daga ta miƙe kafanta ta ji daɗin bacci. Ya kai wannan wurin? Falon ka ya yake?
To abin da nake so ku gane shine, ku saurari wannan cewa wai ɗakin na Aisha bai kai manzon Allah in zai yi sujjada ya samu wuri ba sai in ta janye kafafuwanta. To na farko tukun, wani irin bacci ne take ita da za a ce duk sanda za a yi sujjada sai ta janye kafafuwa sannan a samu ai bacci?
Hankali bai ɗauka abu.
Kaji ɗaya? To sannan tambayar farko, ina ne suke rayuwa auren? Duhu a cikin ɗakin ne.
Ƙwarai ko.
Kaji ɗaya? Sannan sai aka ce kuma, bari mu ci gaba da bin magana. Sai aka ce qalat wal buyutu yawma izin laysa fiha masabi, aka ce ɗakin ko hitila babu. Kaji ko? To na farko tambayar da na fara yi, ina ne inda suke rayuwa auren? A cikin ɗakin ne. To sai kuma hadisin na 114 shine wanda sadda jinya ajali ta same shi, wannan ɗakin da aka ce ba inda zai aje goshi, an ce nan ne sahabban suka taru kuma yana cikin jinya ajali. Da ya ce to ituni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, ku zo mani da wata takarda in rubuta muku abin da ba za ku bace ba. Sai wasu suka ce wallahi ba za a bada, wasu suka ce sai an bada. Fahtalafu, sai suka yi saɓani, wasu suna ce a bashi mu, wasu suna ce a'a, Qur'ani ya ishe mu, inji Sayyidina Umar. Wa kasuran lagadu, shine sai surutu hayaniya ta yawa. Kala sai manzo Allah ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri, wala yanbagi indi tanazu, bai kamata ku yi ta jayayya a wurina ba, gani bani da lafiya. To tambaye shine, ɗakin da ba iya aje goshi, ya aka kuma sabon suka taru cikin ɗakin?
Ƙwarai ko.
Haɗa mani hadisan ka ji in za su haɗu.
Za su haɗu.
Sannan kuma ba a taɓa cewa an canza ɗakin ba. Sannan kuma sai ka je kuma cikin Bukhari, Kitabul Jana'iz, wato babi na 96, babu ma ja fi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma, babin da ya nuna shi manzon Allah cikin ɗakin aka yi mashi kabari da ya rasu, kuma sayyidina Abubakar ma da ya rasu a nan ɗakin aka zo aka tona aka yi masa kabari, sayyidina Umar ma a nan ɗakin aka tona aka yi masa kabari. To ɗakin da aka ce bai iya aje goshi sai in ta janye ƙafafuwanta ita Aisha, nan ne kuma za a ce duk cika aka yi masa kabari? Ina masu gina kabarin suka tsaya?
Ƙwarai ko.
Ina masu jana'iza suka tsaya? Sannan kuma ina a ɗakin ya ake ana rayuwa auren? Za a rayu ne wani bisa wani? To ya kai aka ce ba inda za a aje goshi, duk inda ya zama ba inda za ka aje goshi, ga inda za a yi kuma ka rayu wurin.
Gaskiya ne.
Mutum biyu. Sannan kuma wani abun mamakin, sannan kun ce matan nashi kuma guda 11 ne. Shi kuma wannan hadisi na 268 inda kuka ce wa hunna ihda ashara a cikin Bukharin duka. To tun da guda 11 ne, to ya aka bai da inda wata za ta miƙe ƙafa, amma kuma ya ci gaba da ƙara mata har suka